Duniya ba za ta taɓa maka daɗi 100% ba. Dole ka haƙura da wani abu, dole ka rasa wani abu. Dole in ka samu wani abu, ka rasa wani abu. Amma ka samu garau, a'a. Ka samu garau, a'a. To da ka samu mace da take da matsala a halaye, wallahi gwanda ka samu matar da take da matsala a halittanta. In dai halayenta da addininta yana da kyau, in yana da kyau, to ya fi maka sauƙi akan ka samu dirinta ya maka, amma halayenta akwai matsala. Eh, yadda kuma ka gantan nan, yadda kuma ka gantan nan, ka yi haƙuri da matarka, ka ji kawai ta maka. In ba haka ba, da ka yi ta wahala. Ita waccar da kake ganin ma, in ka kawo ta, da ka ga wata. In ka kawo ta ma, da ka ga wata. In ka auri matarka, ka sa ma kanka ta maka. Yanzu duk abubuwan da muke rayuwa da shi, ba kana ji ya maka ba ne? Ya maka, ka kuma gamsu da shi. Annabi ya ce, warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da kason da Allah ya baka, sai ka zama mafi wadatar mutane. In ka rena abun da Allah ya baka, zaka sha wahala. Don idon ka zai yi ta yawo akan na mutane, kuma ba samu da ka yi ba, kuma dole ka ɗauki kaskanci. Ka ji matarkan nan ta maka, ta maka, daidai ruwa daidai gari. Haka ne. Ka sa ma kanka ita ce ta yin, sai ka zauna da matarka lafiya. Amma in kana ganin a tsayinta bai kai ba, a kaza ɗinta bai kai ba, a kaza ɗinta bai kai ba, ita ma wacce take hakan in ka kawo ta, da ka ga abun da bai kai ba. Ke ma haka, ki riƙe mijinki a matsayin shugaban ƙasanki, ya miki, ya miki. Kar ma ki ji akwai wani namiji bayan mijinki. Ki ma kanki tarbiyyar haka, ki zaunar da kanki, sai ki huta. Kuma da yawan mutanenmu matsalar da suka samu shine rashin kula da matan. Masu gir, ita mace Allah ya ce, aw man yunashsha'u fil hilya.
ومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Ita mace sai da kula. Allah ya ce, aw man yunashsha'u fil hilya, wadda aka rene ta ta taso a cikin ado da kwalliya. Ita mace komin shekarunta ka lura daga dan wannan gyare-gyaren, ta dan ja hijab, ta irin wannan, to dole sai ana taimaka mata a haka. Da yawa da yawa matan da mutane suke bi ba su kai matansu ba, nasun ba sa kula da su ne. Ita mace man sagir tana fitowa a mace ne in ta ja kaya. Saura ku je ku yanke wannan wajen. Sai ana kula da ita. In kana kula da matarka, zaka ganta fes-fes, ba safai mace take fitowa mummuna ba. Ita mace duk yadda take, in tana samun kula, kyakkyawa ce. Duk yadda ka ga mace, in dai ana kula da ita, zaka ganta kyakkyawa ce. Kuma dukan mace da yadda kake son ta, in baka kula da ita, ba za ta fito yadda.